Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, yau Asabar ɗin jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari birnin Rafa na Gaza bayan da Firaministan Isra'ila ya umarci sojojinsa da su shirya wani shiri na kwashe fararen hula daga birnin. Ukraine ta ce har-haren jiragen saman Rasha da aka kai kan birnin Kharkiv a yau Asabar ya kashe mutane bakwai, ciki har da yara uku, tare da haddasa gobara. Daga nan kuma za a ji cewa jiya Juma'a kotun kolin Malaysia ta fitari da wasu dokokin shari'ar musulunci a wata jiha da ke ƙarƙashin 'yan adawa. Tana mai cewa sun keta hurumin tarayya.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta fara ɗaukar matakai da rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan masarufi ga 'yan ƙasar.
A ma'aikatan aikin gona an ce masu su fito da kayan abinci da suke da shi, suna da masara da gero da wasu da gari a cikin rumbunansu da ke cikin wurare da yawa ƙasashen nan. Za a fito da wato metric ton 42,000 za a ba 'yan Najeriya shi.
Sannan za ku ji yadda masu sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa ke kallon fafata wadda za a yi tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wasan neman gurbi na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Asabar jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari a birnin Rafa na Gaza bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojinsa da su shirya wani shiri na kwashe fararen hula daga birnin kan iyaka da kudancin ƙasar gabanin farmakin da ake sa ran za a kai ta ƙasa. Kamfanin dillancin labaran Associated Press ya ambato jami'an kiwon lafiya da kuma shaidun gani da ido sun bayar da rahoton cewa mutane 28 ne suka mutu a lokacin da aka kai hare-hare ta sama akan wasu gidaje a yankin Rafa. AP ta ce waɗanda suka mutun sun haɗa da yara 10. Ofishin Netanyahu ya faɗi jiya Juma'a cewa an umarci sojoji da samar da wani shiri na kwashe fararen hula a Rafa, tare da lalata bataliyoyin Hamas huɗu da ya ce an tura wurin. Ba shi yiwa a cimma burin yaƙin kawar da Hamas ta hanyar barin bataliyoyin Hamas huɗu a Rafa, in ji Netanyahu a cikin wata sanarwa. Saboda haka, a bayyane yake cewa tsananin yaƙi a Rafa na buƙatar fararen hula su ƙaurace wa yankunan da ake gwabzawa. Ukraine ta ce hare-haren jiragen saman Rasha da aka kai kan birnin Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, a yau Asabar ya kashe mutane akalla bakwai, ciki har da yara uku, tare da haddasa gobara ta lalata gidaje da sauran kayayyakin more rayuwa na fararen hula. Jiragen sama marasa matuki sun kai hari a yammacin Juma'a a kusa da Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, in ji jami'ai. Gwamnan yankin Oleh Syniehubov ya rubuta ta kafar Telegram cewa jiragen marasa matuƙa sun lalata ababen more rayuwa na farar hula a gundumar Kes na birnin. Harin da jiragen saman Shahid na Iran da Iran ke kerawa ya haifar da wata gagarumar gobara da ta yi sanadiyar lalata gidajen jama'a akalla 14. Masu aiko da rahotanni da gidan talabijin na Suspilne sun ga yadda wata gobara tashi a cikin birnin. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce ta kaɓo jirage marasa matuƙa 23 daga cikin 31 da Rasha ta harba. Victor Tarshenko, babban jami'in soja a Viliki, wani gari da ke gabashin Kharkiv, ya shaida Suspilne cewa jiragen marasa matuƙa sun lalata wani asibiti da gidan abinci. Jiya Juma'a jam'iyyar Imran Khan ta gabatar da abin da ta ci jawabin samun nasara ne na tsohon firaministan Pakistan da aka ɗaure a ranar Juma'a ta yin amfani da muryar Khan da na'ura mai zurfin tunani. Ina taya ku murna da nasarar ku a zaɓen 2024. Ina da cikakken ƙwarin gwiwa cewa duk za ku fito don kaɗa ƙuri'a, kuma yawan fitowarku ya ba wa kowa mamaki, in ji muryar ta Khan. Sakamakon na hukuma daga zaɓen na ranar Alhamis ya nuna cewa gungun 'yan takara masu alaƙa da 'yan adawar Khan, Pakistan Tehreek Insaf ko PTI, sun ɗauki mafi yawan kujerun majalisar. Sakamakon da aka samu ya zo ne bayan wani dogon jinkiri da ba a saba gani ba.
Kuma a daidai lokacin da ake zargin maguɗi don nuna goyon baya ga jam'iyyun da sojoji ke marawa baya.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Kwamitin ministoci da manyan jami'an gwamnati da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa ya ba da sanarwa akan za a fitar da tan 42,000 da kayayyakin abinci iri-iri daga rumbunan ajiyar abinci da kuma shinkafa tirela 2,000 daga 'yan kasuwa. Sai dai wasu 'yan Najeriya sun yi kira da gwamnati da ta baiwa mabukata ba waɗanda za su sai da abincin ba. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Umar Faruku Musa.
Gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki na farko a ma'aikatan aikin gona, an ce masu su fito da kayan abinci da suke da shi, suna da masara da gero da wasu da gari a cikin rumbunan su da ke cikin wurare da yawa a ƙasashen nan. Za a fito da wato metric ton 42,000 za a ba 'yan Najeriya shi idan Allah ya da kwanan nan za a yi wannan. Sannan na biyu, an tabbatar da cewa kuma masu wato cashe wannan shinkafa suna saidawa, wato millers kenan, suna da shinkafa da yawa a store store ɗinsu. Mun yi magana da su, za su fito da truck guda 2,000, wato metric ton 60,000 kenan, a zo a saida ma 'yan Najeriya.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya kenan, Alhaji Muhammad Idris, bayan da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa na ministoci da kusoshin gwamnati akan duba hanyoyin samar da abinci a Najeriya ya share kwanaki 3 yana tattaunawa tare da tsara yadda za a ba da wannan tallafi ga 'yan Najeriya, yana bayyana wa manema labaru sakamakon ayyukan kwamitin nasu bisa ga umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu. To amma Alhaji Kabiru Ibrahim Faskari, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, ya bayyana hanyoyi da matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka na bunƙasa noma tare da tabbatar da an shigo da na'urori na zamani kuma a ba da shi ga manoma bisa ga tsari na tallafi domin noma kowane ɓangare guda shida na Najeriya ya samu bunƙasuwar irin abincin da wannan yanki ke buƙata.
Maganar kimiyya a cikin magana a cikin noma wato tana da mahimmanci ƙwarai. Ana wadatar da manoma da taki da kayayyakin da duk za su sa su noma a cikin kuɗi masu rahusa kuma na dindindin, wato rangwame a wurin kaya na dindindin, ba wai a yi na to ɗaya ba shi kenan.
To sai dai domin kawar da matsalolin da akan samu gurin rarraba irin wannan tallafi ko abinci ga al'umma, shugaban ƙungiyar na manoman Najeriya ya ce.
Gwamnati ta ba wa'anda suke da buƙatar wannan ɗauki. Kar a ba mutanen da kuma za su ma je su saida a yi kaman ba a yi ba. Kada kuma a ce sai mutum 'yan siyasa shi zai ba, saboda duka 'yan Najeriya gwamnati ta duka 'yan Najeriya. Kada a kalli cewa sai in mai siyasar ka za ka ba, saboda yawan yunwar ya addabi kowa. Dukkan Najeriya ya kamata a yi.
Abin tambaya shine, kai kana ganin gwamnati kamata ta ba da wannan shinkafar ko abincin da za a fitar a kyauta ko kuwa a yanke farashin shi ta yadda mutane za su saya a rangwame?
Yawwa, a rangwame ne. Ai aka ba da kyauta ai shi ne za a samu matsala. Wato wurin raba shi ma a banda za a riƙa yi, inda za aka ajiye shi fasa wurin ma za a ɗauka tunda kyauta ne. Amma akwai ɗan kuɗin za a ba da to za a ɗan samu dama. Kuma ita gwamnatin Najeriya ma ai tana da kuɗin za ta ba kowa abun nan kyauta ne.
To amma wani hanzari dai ba gudu ba, gwamnatin Najeriya ita ma tana da nata tanadin akan waɗanda ke wa ƙasar zagon ƙasa ko kuma masu ɓoye abinci su ki fiddawa domin samun ƙazamar riba, inda ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris yake bayyana irin matakan da za a ɗauka akan irin waɗannan mutanen.
Waɗanda kuma suke ɓoɓɓoye wannan kayan abincin, 'yan kasuwa kenan, su buɗe shagunan nasu saboda mutane su samu wannan abinci. Ba abu ba ne na alheri idan ana cikin matsatsi irin wannan kai kuma ka je ka sai kayan abinci ka je ka ɓoye a cikin shagonka. Idan kuma aka ƙi, to gwamnati kuma ta san su, ta san duka irin wanda sto store ɗin da suke, kuma idan Allah ya da akwai matakin da za a ɗauka.
To a halin da ake ciki dai yanzu, a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke fitowa da tsare-tsaren da za a rarraba wannan abincin, gwamnatin har yanzu bata fito fili ta faɗa wa 'yan ƙasa shin za a ba da wannan abinci kyauta ne ga al'umma mabukata ko kuwa za a yi rangwamen farashin shi. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoton. To nan gaba kaɗan za ku ji fashin baki kan gasar cin kofin nahiyar Afirka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Jiya Juma'a kotun kolin Malaysia ta yi fatali da wasu dokokin shari'ar musulunci a wata jiha da ke ƙarƙashin 'yan adawa, tana mai cewa sun keta hurumin tarayya. Masu kishin Islam sun yi tir da matakin kuma sun ce zai iya gurgunta kotunan addinin musulunci a faɗin ƙasar da ke da rinjayen musulmi.
A hukuncin da aka yanke, wanda alƙalai takwas suka amince, kwamitin alƙalan mai mutane tara na kotun tarayya ya soke wasu dokoki 16 da gwamnatin jihar Kelantan ta kafa, waɗanda suka sanya hukunci suka kuma samo asali daga addinin Musulunci kan laifukan da suka haɗa da luwaɗi da cin zarafi da lalata tsakanin 'yan uwan juna da saka suturar jinsin da ba na mutum ba da lalata har ma da lalata wuraren ibada. Kotun ta ce jihar ba za ta iya kafa dokokin Musulunci akan waɗannan batutuwan ba, saboda dokokin tarayya na Malaysia ne ke da hurumi. Daga ƙarshe, an tuhumi wani mai sharhi kan zamantakewar ƙasar Gambo Cambodia da laifin tunzura jama'a tare da ɗaure shi a wani gidan yari bayan ya soki wani ministan gwamnati a shafin Facebook. Lamarin da ya janyo cece kuce daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a yayin da aka kama wasu 'yan adawa a baya-bayan nan. Nainak mai shekaru 46, mai sayar da takin zamani da sauran kayayyakin amfanin gona, yana gudanar da wani shahararren shafin Facebook na Cambodia mai suna Emank. Ya kasance mai tallace-tallace da bayar da shawarwari don haɓaka amfanin gona. Nak ya kafe wani batu da ya shafi siyasa da gwamnatin Cambodia a shafinsa mai kusan mabiya 425,000. Lamarin da ke faruwa a yanzu ya samo asali ne tun a ranar 11 ga watan Disamba kan wata kasida da kafa labarai ta yanar gizo Cambodia Daily ta fitar, inda ta bayyana ministan ƙwadago Heng Sour a matsayin wanda ya samu kyautar fili mai faɗin hekta 91. Nak ya hasashe a Facebook za a iya amfani da filin ne don gina masana'antu ga jami'an ma'aikatar ta ƙwadago da koyar da sana'o'i. A cikin 'yan kwanaki masu zuwa, duka jami'an ma'aikatar ƙwadago da Firayim Ministan Hun Manet sun fito fili sun musanta cewa ministan ya karɓi filin, kuma sun ce an yi nufin wani mutum ne mai suna iri ɗaya.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla, yanzu kuma sai gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake buga a ƙasar Abrikos. Yayin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan a buga wasan neman gurbi na uku a tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ake ganin wasan zai yi zafi sosai. A hirar da ne da Abdulkarim Abdullahi Tsoho, mai sharikan harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, na fara da tambayar sa ko ya yake kallon wannan fafatawa da za a yi.
To, kusan ka iya cewa wasa ne da ƙasashe guda biyu da kusan kafin fara gasar ba wanda ya tsammanin kasancewarsa a wannan mataki da zai buga wannan wasa na uku. To amma sakamakon yadda kowannen su yi ƙoƙari fiye da a yadda ake tunanin zai yi, gasu sun zo wannan mataki kuma za su buga irin wannan wasa. A sai dai idan ka kalli ƙungiyoyin, kowa ka ga misali a yadda ya to, abin tambaya a nan shine, a ƙasar Afirka ta Kudu, shin suna ma da a sauran kamar misali wani karsashi a tattare da su da za su iya tunkara ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wannan wasa? Sakamakon za ga wasanni guda biyu na dab da kusa da na ƙarshe da na kusa da na ƙarshe duka minti 120 suke buga, wanda sai ya kai bugun da kai sai mai tsaron raga. Baya ga wannan kuma ga yanayin yadda suka buga wasa da Najeriya, a yanayin da za ka iya cewa suna ganin kamar duk sun yi abin da za su iya samun nasara, a ƙarshe nasarar ta tsallake su, Najeriya suka kai ga mataki na gaba, wanda wannan ka iya masu saboda gajiya ce guda biyu, ga ta jiki ga kuma gajiya ta rashin nasara da ka iya taɓa 'yan wasa idan hakan ta faru da su. To amma idan ka ɗauka za ga a tarihi ba su da tarihi biyu a junansu. A misali haɗuwa ce kusan ta farko a ita wannan gasa ta nahiyar Afirka, duk da sun haɗa a wasannin sharar fage da sauransu a baya, amma wannan shine karo na farko. Sai dai kusan duk kamar yadda misali ake gani shine wurin da ita Afirka ta Kudu ya nuna wata ƙwarewa a wasan Najeriya na yanayin sauya salon wasan ma da yake buga a gaba ɗaya gasar, abin da kuma ake ganin ya karɓe shi, ya buga wasan da ya mamaye wasa da ƙasar da take da 'yan wasan da ake ganin sun fi nasa, amma duk da haka shi wani abu. Saboda haka ƙwarewa wannan mai horarwa wanda tsohon zakara ne na ita wannan gasa da ƙasar kamar a shekarar 2017 ka iya yin tasiri matuƙa da gaske. Sai dai amma hasashe kusan ya fi kallon ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a matsayin ƙasar da za ta iya lashe wannan wasa, saboda wani tarihi da kusan za ka iya cewa a wasannin ta kusan na biyu da ta buga irin wannan mataki, ta zo wannan mataki 1998 da shekarar 2015, duka a ƙarshe ita take karkarewa a mataki na uku.
A wannan karin ma, karo na uku, ana saka ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo rai za ta iya yin wani abu, kuma musamman mu ƙara da yanayin yadda ta to a gasar, sai da ta tsallake rukuni ba ta samu nasarar wasa ba. Ta zo zagaye na biyu ta ƙara tunkarar ƙasar Masar, ta wuce ba tare da yin nasara a minti 90 ba. To idan ka lura da ga har ta fice a wannan zagaye na kusa da na ƙarshe, minti 90 sau ɗaya ta nasara a wannan mintuna, shine wasanta na dab da na kusa da na ƙarshe a da ta buga da ita ƙasar Gini kenan.
To yanzu kana ganin kenan ƙarfi kamar ya zo ɗaya kenan?
Eh, ƙarfi ya zo ɗaya, amma kusan kamar a gogewa da saba nasara a wannan mataki ka iya ba ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo damar kasancewa ta uku a gasar.
To amma yaya ka kalli gaba ɗaya gasar tun da aka fara har zuwa wannan mataki da aka kawo na yanzu? Me ya bambanta ta da sauran gasannin da aka yi a baya?
Na'am, akwai wani abu guda ɗaya da za ka ɗauka wanda shine dabaru da aka sabunta a yadda aka tunkari gasar ta bana. Musamman dabaru na wasa da ƙasashe da dama za ga sun fito da salo, a musamman salo na idan ban da ƙarfin da ake tunani zan tare, sannan kuma yi abin da ake cewa counter attacking. Wannan dabarun sun yi tasiri sakamakon ƙungiyoyin duk da suka zo ƙarshen gasar, idan ka kalle su za ga ƙungiyoyi ne da a wasannin da suka buga daban-daban babu wasan da suka fi abokin wasan su mallakar ƙwallo, abin da ake cewa ball possession a turanci. Za ga amma a haka suke tsallakewa duk da an fi su mallakar ƙwallo. Sannan akwai wani abu da kuma ya ƙara a ƙayatarwa a gasar, shine a yanayin yadda idan ka koma gasar da ta gabata shekarar 2021 a ƙasar Kamaru, ƙasashe takwas da suka zo mataki na dab da na kusa da na ƙarshe, wata quarter final, ko ƙasa ɗaya bata sake dawowa wannan lokacin ba. Sababbin ƙasashe ne suka sake dawowa wanda a wancan lokacin duka aka cire su a farkon gasar. Wannan ya nuna an samu sauyi na ƙasashe sakamakon irin sauyi na yanayin ƙwallon da aka buga a gasar, kuma wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske.
Mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, Abdulkarim Abdullahi Soho kenan a hirar da ne da shi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin zai je kai tsaye ne ga tattaunawa da muka yi da Muhammad Hashim Sidi Madani, mataimakin shirya ayyuka na hukumar Road Safety a jihar Arewa maso yammacin Ghana, wanda yake mana bayani akan abubuwa da hukumar ta Road Safety ta gano cewa su ne suka haddasa hatsara a Ghana da kuma matakan da hukumar take ɗauka kan kiyaye hatsara a ƙasar. Sidi Madani ya ce gudu fiye da kima da rashin kula da alamomin hanya su ne abubuwan da aka gano sun haddasa hatsarin ababen hawa a shekarar 2023. Ga kuma ci gaban tattaunawar.
Na biyu, shaye-shaye yana ciki. Ba shaye-shaye na ƙwaya ko wani abu ba. Wani energy drink da kansa da muke yawan sha.
Irin wannan abubuwan sha mai ƙara kuzari kenan.
Energy drink. Sai ka ga mutum ya gaji. Sai ya ce, tun da na zo na iske mutane a tasha, ya kamata in doke in koma. Alhalin tukin nan kana yi ya kamata ka samu lokaci da hutu. Idan kana tuƙi a kan hanya, wai da za ka yi tuƙi da zai fi awa 5. Ya kamata ka samu wani wurin da za ka samu wai mandatory stop. Sai sa idan mun duba za mu cewa fita kuma shi zuwa Ankara, za ka gan wani wuri wai ya kamata ka je ka saya. Ba sayawa na cin abinci kawai ba ne. Tsayawa ne kai da kanka mai tuƙi ka samu hutu, saboda in ka komo ka zamna ka iya ka samu kuzari na kanka wanda Allah ya baka, ba na shan wani abu ba. Ka samu hutu, idan ka zo ka zamna ka gan ka samu shi kenan, za ka ci gaba da tafiya. Idan ka fita nan za ka je can bisa, idan ka kai Kintampo wai akwai mandatory rest stop. Ka saya wayan ba su suke tuƙi ba, idan ka sauka ka dan walwale ka sauka kan cikin da kansa ya gaji.
Haka.
Ina ga bai tuƙi. Idan ka yi tuƙi fiye da awa 5, ya kamata ka raba tuƙi biyu. Ka yi tuƙi awa 2.5, ka samu wuri ka saya, ka huta, sai ka ci gaba da tafiya. Wannan yana gwada ka san aikinka.
Ka san yadda kake tafiya da aikinka. Kuma idan kana tuƙi, kaka bari passengers ka su nuna maka kai abin da za ka yi. Domin hadari na faruwa da dama. Idan mun yi bincike, za mu ga cewa shi mai tuƙi bai da matsala, amma wani ɗaya daga cikin passengers su ne wayan da suka dame shi har hatsarin ya faru. In ma za ka ji cewa ni na son sauri ne, zan je in komo, ya kamata direba ka taka, ka yi kaza, ka yi kaza. Ka gani, wannan duka yana fidda hankali ka kai mai tuƙi a kan tuƙin da kai. Sai sa kana tuƙi ka san kamar wannan aikin da kake yi ofishin ka kenan. Kana ciki, ka san irin tafiyar da za ka yi. Ka kai wani wuri, muna cewa so da yawa ana cewa wai hanya, rashin kyawun hanya yana kawo hatsari. Amma ni a gani na rashin kyawun hanya bai kawo hatsari sam. Domin idan mun duba inda ayyukan hanyar mu ba su da kyau, ba ka jin cewa an samu hatsari. Domin direban in yana tafiya, yana tafiya sannu a hankali. Domin ya san hanyar bai da kyau. Amma inda hanya ke kwance, an gyara titi, an kammala, an yi komi, an zuba, yana kwance, sai ka ga ya ce, a ai hanyar na kwance kuma ba lori gaba na, bari ta. To takawa sai ka ga ka kai wani wuri, dabba ya fito baka bai kai tsammanin ba, dabba ya fito maka, ka yi ka ce kan buge dabban, kaudewa shi stiya ya lankwashe shi ka fada madaji. To da yawa za ka ga mafi yawancin hasarin da suka faru da yawa, sababbin hanyar suna, idan mun kasa kamar kimanin mita 100, za mu ga cewa 80% wurin percentage kamar 80 kan hanyukan da ke da kyau ne asalin ke faruwa. Domin mu masu tuƙi muna ganin hanyar na kwance, shi sa bari mu taka. Takawa sai ka ga ba ma kai ka ji rauni ba, ka je wani yaro na wasa wani wuri sa gefe, lori ka ya kayyade ko ya kauce ya je ya buge shi wurin wasan shi, a yi rashin rai wuri. Sai sa shaye-shaye, yawan yawan tuƙi ko kuwa speeding da ke ƙetare iyaka. Na biyu, sa'an kuma overtaking, wrongful overtaking, law daga
Wato satar hannu kenan.
Eh, akan law da Ghana. Idan ka duba road markings, akwai wani wuri za ka gan cewa ai shi markings nan da aka ji kan hanyar da shi wannan fari da ake yi kan hanya don mu gane. Za ka gan cewa na tsakiya ka kai wani wuri an gungunta shi. Eh, yana ya tafi an yanka, a kuma fara a tafi a yanki, kuma za ka kai wani wuri kuma an yi shi dogo ba rabuwa tsakani. Duk inda za ka kai kai mai tuƙi wanda za ka gan cewa an yi shi dogo ba rabuwa tsakani, kasancewa wurin da ba sake hanya, babu overtaking wuri kan na tsakiya. Idan ya tafi dogo babu rabuwa a tsakanin su, to wurin da ba overtaking. Kuma overtaking, kai matsayin ka na driver kasancewa kan tudu ba overtaking, kan curve ba overtaking. To because domin so da yawa overtaking da direbobi ke yi wanda ke zamo sanadiyyar samu su kasance a cikin hatsari, za ka ga overtaking da kan curve ne.
Wato kan kwana ne aka yi shi.
Eh, kwana kenan, ya je kan kwana. Ko kuwa ana hawan tudu, kai kana hawan tudu ba ka gani gaban ka, ko lori na zuwa ko baya, ba ka gani. Sai sa kana hawa sai ka ga ka ci karo da matsala kenan, ko kuwa kana gangarowa, gangarowa ya za ka yi ka yi overtaking? Dole ne shi wanda ya hawo, shi wanda ke zuwa ya hawo ne zai gangaro, kai kuma kana hawa. Kuma hawa gudu kana dan sau. Ka gani, shi yasa wurin nan duka ya kamata mu mai da hankali a kai, ya so muna tuƙi mu samu tsanaki da kwanciyar hankali a cikin ayyukan mu gaba ɗayan.
To bari mu duba a wannan shekarar 2024, menene manyan ayyuka da hukumar Road Safety ta ƙasar Ghana ta sa a gaba, musamman ganin wannan shekara ta zama shekarar zaɓe, za a samu yawan zirga-zirgar ababen hawa saboda masu harkokin siyasa ana kai komo a jihohi daban-daban na ƙasar nan?
Gaskiya ne. Na daga cikin ababen da Salon da muka doki za mu yi aiki da shi. Na farko, muna da wani flagship program da muke yi wanda da aka zo aka kirkiro ta, wato kamar shekara 3 ke da. Mun fara ta shekara 2021, wanda idan mun duba tun wannan lokacin da aka fara, an samu ragowa cikin al'adurra ko asarin da ke faruwa duka gaba ɗaya. Idan mun duba shekaru, shekara 2021 da shekara 2022, mun samu ragowa. Bayan da kuma muka yi na shekara 2022 da na uku, mun samu ragowa. Muna fatan kuma cikin wanga shekara a samu ragowa da yawa, ko kuwa ma ka samu asali, wanda fatan mu ke da. To amma da yake mashin ake tafiya da shi ko mashin ake aiki da shi, babu iya, muna dai roƙo Allah, Allah ya kare mu duka gaba ɗayan mu. To a sai shi wannan flagship program mun masa suna wai Stay Alive. Stay Alive, wato za mu ce ka zamna lafiya kenan, ko kuwa ka sauka lafiya.
Ka kasance a raye, na'am.
A raye, ka kasance a raye. To wannan Stay Alive program, yadda muka saba kowane lokaci muna fita tashoshi, muna yi ma drivers kashedi, muna yi ma passengers nasiha yadda ya kamata ka kasance idan kana cikin mota.
To madalla, bari mu dakatar da wannan tattaunawar, mu ci gaba da ita a mako mai zuwa idan Allah kai mu. Yanzu a madadin bakon namu Muhammad Hashim Sidi Madani na hukumar Road Safety a Ghana, da ma daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Julie Lazar Gresham da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
A gaida Baba Yakubu Makeri. Yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
To a taƙaice, yau Asabar jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari a birnin Rafa na Gaza bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojinsa da su shirya wani shiri na kwashe fararen hula daga birnin kan iyaka da kudancin ƙasar gabanin farmaki da ake sa ran za a kai ta ƙasa. Kamfanin lancin labaran Associated Press ya ambato jami'an kiwon lafiya da kuma shaidan gani da ido sun bayar da rahoton cewa mutane 28 ne suka mutu a lokacin da aka kai hare-hare ta sama kan wasu gidaje a yankin Rafa. AP ta ce waɗanda suka mutun sun haɗa da ƙananan yara 10. Ukraine ta ce hare-haren jiragen saman Rasha da aka kai kan birnin Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, a yau Asabar ya kashe mutane akalla bakwai, ciki har da yara uku, tare da haddasa gobara ta lalata gidaje da sauran kayayyakin more rayuwa na farar hula. Jiragen sama marasa matuƙa sun kai hari a yammacin jiya Juma'a kusa da Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, in ji jami'ai. Jiya Juma'a jam'iyyar Imran Khan ta gabatar da wani abin da ta ce jawabin samun nasara ne na tsohon firaministan Pakistan da aka ɗaure ranar Juma'a da yin amfani da muryar Khan da na'ura mai zurfin tunani. Ina taya ku murna da nasarar ku a zaɓen 2024, ina da cikakken ƙwarin gwiwa cewa duk za ku fito don kaɗa ƙuri'a.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai da kuma Fiona Wamayi wadda ta daidaita mana sauti da bada umarni, sai injiniyan mu na yanzu Al Santos. Daga nan birnin Washington DC, ni Muhammad Hafiz Baballe nake cewa sai mun sake dawa a shirinmu na dare. Salamu alaikum.